Mazan mu gorin cewar in ba su da hali Allah ya rubuta musu, dama lokacin arzikin su ne yayi. Allah ya sallada cewa sai kuna tare arzikin zai zo. Amma ba ke ce kika kawo masa arzikin ba, arziki nufin Allah ne. Shi yake ba da shi ga wanda ya so a san da ya so. Don haka yake yar uwa, abin da nake so da ke, wannan juya miki baya da ya arziki ya tafi ya je ya auri wata suke jin daɗin rayuwarsu, ki te masa addu'a, tunda har akwai iyali a tsakaninku, Allah ya shiryar da shi, ya ba shi ikon gane gaskiya da aiki da ita, ya juyo zuwa ga iyalinsa, ya zo ya nemi gafara ki, ya muku abin da ya kamata. Domin Allah mai gafara ne, duk wanda ka nemi gafararsa shi ma ya kamata ya maka gafara, saboda shi ma Ubangiji gafara yake masa. Abin da nake so kuma in ji hankalin maza a gare mu su gane mu fa muna da rauni, muna da rauni. Ubangiji dama ya sallada ya ta rayuwar ƴa mace ne akan abu guda, bugire guda uku. Bigire na farko, ita ƴa mace za ta rayu a ƙarƙashin kulawar iyayenta. Bigire na biyu, za ta rayu a ƙarƙashin kulawar mijinta. Bigire na uku, ko ta tsufa za ta rayu a ƙarƙashin kulawar ƴaƴanta. Saboda raunin da Allah ya bata, idan fa aka ce ƴa mace bata ƙasan kulawar wani, za fa ta iya aikata komai fa. Za ta iya kowane irin hauka, saboda ba mu da dogon tunani. Ita ƴa mace kullum tunaninmu iya yanzu ne, baya kaiwa gobe. Ba mu da dogon tunani. Shi yasa aka ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i. Wannan qawwamunan da aka faɗa ai ba wani abu ne illa ƙarfi da Ubangiji ya bawa maza da kuma fifiko akan ƴaƴa mata. Don haka nake ƙara ba da shawara, dan Allah dan Annabi, maza ku ci gaba da haƙuri da halayenmu, domin haka Allah ya halicci ƴaƴa mata. Ku dinga ƙoƙarin yin adalci. In ba kwa adalcin nan, a wannan ake samun mata balle ta dinga abubuwan da ba su dace ba, har ta sanadiyar kai kanta da kanta wuta. Kai ma uba ne zaka haifa, in baka haifa kana da ƙanni, ya kamata ka zama mai adalci a cikin dukkan halin ƴa mace da kuma ɗabi'unta, a dinga mata uzuri. Sannan maza kuma ya kamata ku da kuke awwamu na Allah ya ba ku tunani fiye da na ƴa mace, ya kamata ku yi tunanin nan naku yi aiki. Adalci yi aiki, ilimin ku ya muku aiki. Ku daina zalunta ƴaƴa mata, ku daina ha'inta ƴaƴa mata, ku daina munafunta ƴaƴa mata. Wallahi maza ba ku mata adalci, akasarin ku. Akasari ba a yi wa mata adalci. Zaka ga namiji ya ajiye mace, ga ɗawainiya Allah ya ɗora masa, yana da hali amma ba zai ba, sai ya je dinga wasu mata a waje. Shin ya mata adalci? Sai in su ma sun shiga wannan layin kuma sai a zo a dinga zance ana cewa kaza kaza, rai yana ɓaci. Wanda kuma menene ku kuka ɗora su akan wannan tafarkin akasari, saboda rashin kulawar ku da Allah ya ce ku yi. Duk da cewa Ubangiji bai ce dan an rasa wani abu kuma ka koma gare shi ba, Allah ya fi san duk sanda ya maka ni'ima to ka tuna shi a farko. Sannan lokacin da ka shiga wani hali ka tuna Ubangiji, shine mai ka ɗauki. Wallahi ba wanda zai kawo miki ɗauki sai Allah. Ba ki da waya, ba ki da wani, sai abin da Allah ya hukunta miki. Idan kin shiga kunci ki tuna Ubangiji, in kina cikin daɗi ki tuna Ubangiji, wallahi Allah shine mai komai. To Allah ka dacar da mu, Allah ka zama gatan mu. Bijahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-sabiqi lil halqi nuru wa rahmatan lil alamin zuhuru adada man madha min halqika wa man baqi. Wannan mai tambaya tana cewa mijinta ya ban mata wahala ita da 'ya'yanta, baya ɗaukar nauyin su ta komai, baya yi musu, ma'ana ya saka musu dukkan ragama. Ta ce shin zai iya shiga aljanna? To shi mijinta wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Ba za ka iya cewa wani zai shiga wuta ba kai tsaye, a'a. Ko ƴa mace da Ubangiji ya ce za ta shiga wuta in te kaza, manzo ya shiga ya leƙa ga mata sun fi yawa a cikin wuta. Wannan daga bakin da baya ƙarya ne. Amma dan mijinki baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, wannan ba da ke yake ba, da Ubangiji yake, san bai kyauta ba. Kuma wallahi in dai namiji yana barwa mata wahala, yana ban mata ɗawainiya ita da 'ya'yanta, kuma yana da halin da zai kai ko ba shi da halin da zai yi, Allah ya ce fita ya nema, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Saboda Ubangijinmu baya zalunci, Allah baya zalunci, kuma ya haramta zalunci a bisa kansa. Yace inni haramtu zulman ala nafsi. Duk namijin da yake zaluntar iyalinsa, yake da halin ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa, amma baya ɗaukar halin, baya ɗaukar ɗawainiyar ne bawa matar ragama, ita da 'ya'yanta suke ɗaukar ɗawainiyar kanta, to Allah ba zai bar shi ba. Kuma Allah baya zalunci. Ya sani ƴan uwa, wallahi duk namijin da baya ɗaukar ɗawainiyar matarsa yana kai kansa da kansa cikin jahannama ne. Duk wanda yake wa iyalinsa, kyautata wa iyalinsa, ci, sha, tufatarwa, Allah ne ya ɗora masa dukkan wahala. To idan baya ɗauka, ya sani yana tare da fushin Ubangiji, kuma Allah ba zai bar shi ba. Yanda Ubangiji ya ce sai ka bi mijinka zaka shiga aljanna, akwai hikimar Allah na yin haka. Ita mace rauni ne ita, idan aka ce sai an bi ta za a shiga aljanna akwai matsala. Don haka duk namijin da yake da halin ci da iyalinsa da ɗawainiyar iyalinsa kuma baya yi, wallahi sai ya tsiyace.
Kuma Allah ba zai bar shi ba, kuma Allah baya adalci. Amma ya ki yar uwata, ki sani cewar ba zan iya ce miki wani zai shiga aljanna ba, Allah shi ya san dan aljanna, shi ya san dan wuta. Kin ɗaukar ɗawainiyarki da 'ya'yanki da mijinki baya yi, ya baki da ɗawainiya, ba ke kika ce ɗauka ba, Allah ne ya ɗora masa. To wannan yayi wa Allah butulci, kuma ya saba wa Ubangiji akan ɗawainiyar da ya ɗora masa bai yi ba, da Allah yake wannan. Ke ki ci gaba da haƙuri, kuma ki ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar, Allah ba zai hana ki ba. Shi kuma wannan ƙin ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa da baya yi, wallahi kansa da kansa yake saka alheri. Alherin duniya, kuma a lahira Allah zai masa hukunci, amma wannan ba zan ce zai hana shiga aljanna ba, wannan ta Ubangiji ce. Allah ka datar da mu. Na'am. Mai tambaya ta gaba. Bismillah. Jama'a ƴan uwa, assalamu alaikum. Mutane sun turo tambayoyi da dama akan karatunmu da ya gabata. Tambayoyin da suka fi turo mana duk matsala ce mata akan mazajensu, wanda kuma duk ba wani abu ne ya fusata mata akasari ba, irin yadda suka ji an ce mazajensu za su samu hurul ini. Har nake tsokaci da cewa duk wanda bata fi mijinta ba, to fa idan ya shiga aljanna ga hurul ini ya samu, in ba ta kurta masa tafi ba shi ba ita. Don haka mata suka ga wannan, su ma suka ce to su ma akwai matsalolinsu. Don haka su ma yanzu akwai damuwarsu, ba za su kawo tambayoyinsu domin a amsa musu. To cikin hukuncin Allah yanzu za mu fara karanto addu'an tambayoyinsu domin mu ji me suke ɗauke da shi. An samu tambayoyi da yawa, mutane sun aiko da tambayoyi sama da 300. Kowa akwai abin da zai tambaya. To amma duk yawanci matsala ce ake akan zaman aure, akan mazajensu. To Ubangiji Allah ka ba mu ikon amsa musu tambayoyinsu yanda ya kamata. Allah ka datar da mu. Na'am, bismillah, sai ku ɗauki wacce za a ga ɗauka a ji me suke tambaya a kai.
Mai tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum malama, tambaya ta a nan ita ce, mijina baya sauke duk wani hali da Allah ya ɗora mishi, duk wani nauyi da Allah ya ɗora mishi na aure akan mu ni da ƴaƴana, kuma yana da halin komai. Shin malama, wannan zai shiga aljanna?
To, wannan mai tambaya tana cewa mijinta ya ban mata wahala ita da 'ya'yanta, baya ɗaukar nauyinsu ta komai, baya yi musu, ma'ana ya saka musu dukkan ragama. Ta ce shin zai iya shiga aljanna? To, shi mijinta wannan tsakaninsa ne da Ubangiji. Ba za ka iya cewa wani zai shiga wuta ba kai tsaye, a'a. Ko ƴa mace da Ubangiji ya ce za ta shiga wuta in te kaza, manzo Allah ya shiga ya leƙa ga mata sun fi yawa a cikin wuta. Wannan daga bakin da baya ƙarya ne. Amma dan mijinki baya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, wannan ba da ke yake ba, da Ubangiji yake, san bai kyauta ba. Kuma wallahi in dai namiji yana barwa mata wahala, yana ban mata ɗawainiya ita da 'ya'yanta, kuma yana da halin da zai kai ko ba shi da halin da zai yi, Allah ya ce fita ya nema, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Saboda Ubangijinmu baya zalunci, Allah baya zalunci, kuma ya haramta zalunci a bisa kansa. Yace inni haramtu zulman ala nafsi. Duk namijin da yake zaluntar iyalinsa, yake da halin ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa, amma baya ɗaukar halin, baya ɗaukar ɗawainiyar ne bawa matar ragama, ita da 'ya'yanta suke ɗaukar ɗawainiyar kanta, to Allah ba zai bar shi ba. Kuma Allah baya zalunci. Ya sani ɗan uwa, wallahi duk namijin da baya ɗaukar ɗawainiyar matarsa yana kai kansa da kansa cikin jahannama ne. Duk wanda yake wa iyalinsa, kyautata wa iyalinsa, ci, sha, tufatarwa, Allah ne ya ɗora masa dukkan wahala. To idan baya ɗauka, ya sani yana tare da fushin Ubangiji, kuma Allah ba zai bar shi ba. Yanda Ubangiji ya ce sai ka bi mijinka zaka shiga aljanna, akwai hikimar Allah na yin haka. Ita mace rauni ne ita, idan aka ce sai an bi ta za a shiga aljanna akwai matsala. Don haka duk namijin da yake da halin ci da iyalinsa da ɗawainiyar iyalinsa kuma baya yi, wallahi sai ya tsiyace. Kuma Allah ba zai bar shi ba. Kuma Allah baya adalci. Amma ya ki yar uwata, ki sani cewar ba zan iya ce miki wani zai shiga aljanna ba, Allah shi ya san dan aljanna, shi ya san dan wuta. Kin ɗaukar ɗawainiyarki da 'ya'yanki da mijinki baya yi, ya baki da ɗawainiya, ba ke kika ce ɗauka ba, Allah ne ya ɗora masa. To wannan yayi wa Allah butulci, kuma ya saba wa Ubangiji akan ɗawainiyar da ya ɗora masa bai yi ba, da Allah yake wannan. Ke ki ci gaba da haƙuri, kuma ki ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar, Allah ba zai hana ki ba. Shi kuma wannan ƙin ɗaukar ɗawainiyar iyalinsa da baya yi, wallahi kansa da kansa yake saka alheri. Alherin duniya, kuma a lahira Allah zai masa hukunci, amma wannan ba zan ce zai hana shiga aljanna ba, wannan ta Ubangiji ce. Allah ka datar da mu. Na'am. Mai tambaya ta
Alallazi laulahu ma kana alwujud bi asrihi.
طه الذي حسسته بمحاسن سلب الكليم بها وحيمه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أجمعين. إنما الأعمال بالنيات. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya fi kowa kusanci da ni a cikinku, aksarakum alayya salata, shine wanda yake yawaita yin salati a gare ni. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda yake salati a gare ni ko da guda 10 ne kacal da safe, guda 10 ne kacal da yamma, haƙiƙa ceto na sai ya riske shi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wanda ya yi min salati guda ɗaya, Allah sai ya yi masa 10. Allahu akbar. Wannan girma da isa ta manzon Allah ta kai. Waye ya san wannan salati? Sai Ubangiji. Wa aka yi wannan ƙasaita? Sai manzon Allah. Baka buƙatar bayani ko ƙarin haske akan falalar yi wa manzon Allah salati. Kana son ceton manzon Allah, kina son ceton manzon Allah, ina son ceton manzon Allah. Sai mu yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyyal ummi wa ala alihi. Abin da ake so ƴan uwa musulmi fahimta a cikin rayuwa, duk abin da za ka yi a rayuwa, to ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah. Wallahi babu wani abin tsoro sai Allah. Shine wanda yake kallo a zahiri, yake gani a baɗini. Abin da ka ƙullace a zuciyarka baka aikata ba, Ubangiji ya riga ya san shi. Wanda ma baka yi ba, Ubangiji ya riga ya san shi. To don haka babu wani mahaluki da ya kamata mu miƙa wa al'amuranmu, mu sallama wa dukkan al'amuran mu face Ubangiji. Allah shine yake yin komai, shine mai komai. Idan ka bi Ubangiji shine zaka dace. Don haka jin tsoron wani abokin halitta ba naka ba ne. Amma yanzu sai kaga a wannan rayuwar mun fi jin tsoron mutane, mun fi jin tsoron mutum akan Ubangijinmu. Bayan shine masanin asirin zuciyarmu, shine yake gani a zahiri, shine yake gani a baɗini. Abinda muka kissa za mu ba mu aikata shi ba, Ubangiji a cikin kabarinmu daga Musa babu mai taimakon mu sai Ubangiji. Amma maimakon mu gane cewar Allah shine fa abin nufi da gaskiya, shine abin bautawa na gaskiya, shine wanda ya kamata mu ji tsoronsa, mu bi shi, mu ambace shi, amma sai mu tsaya muna jin tsoron abokin halitta, mu saka son zuciya. Lokacin da idan mun koma ga Ubangiji, wata dukiyar mu ba za ta mana rana ba. Abin da zai amfani mu shine tsoron Ubangiji da tsaya da muka yi muka bauta masa da gaskiya da ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Amma ayyukan mu ba za su kai mu ga gidan aljanna ba, ba za su kai mu ga rahamar Ubangiji ba. Sai da rahamar Ubangiji sannan za mu samu rahama. Duk yawan sallarka, duk yawan azuminka, duk yawan zakkarka, ba daidai muke yi ba, muna kwatantawa ne. Babu wanda yake komai 100% yake da tsarki sai Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ne mai tsarki abin tsarkakewa. Don haka mu ji tsoron Allah. Shi kaɗai ne wanda zai taimake mu a duniya, zai taimake mu a lahira. Shi ne yake mana komai kuma shi ne mana komai. To don haka abin da nake so in nasihanta mu a nan shine mu kaɗaita Ubangiji. Mu ji tsoron Allah ba iya bakin mu ba, har da zuciyarmu. Duk abin da za mu tana cewa Ubangiji fa yana kallon mu. Idan mu ba ma ganin sa, to fa shi yana kallon mu. Don haka Allah shine abin tsoro. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye mu. Allah ka sa mana ikhlasi da tsoron Allah a cikin zukatanmu. Ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidina ya Habiballah. Alfu alfi salatun wa alfu alfi salamin alayka wa ala ashabika ya akramal khalqi inda Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalin. Walhamdulillah. عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي، صلاة تستغلق الأد وتهيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا كباء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.